Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke haɗuwa a cikin shirinmu na koyon harshen Turanci. Darasinmu na yau shine where. Ƙarƙashin wannan dogon darasi na question words, wato kalmomi na tambaya. Idan ba ku manta ba, mun tattauna game da kalmar what. Mun fahimci me what take nufi, ya ake amfani da ita a tambaya, ya ake amfani da ita a jimla, sannan yaya juyawar ma'anoninta. To haka zalika ita ma wannan mun raba gida biyu kamar da kuke gani, in questions da kuma in sentences, cikin tambaya da kuma a cikin jimloli. Za mu ɗauko wanne daki-daki. Idan muka je ga na farko, in questions, a cikin tambayoyi. Jimla ta farko, where do you live? A ina kake rayuwa? A ina kake da zama? Number two, where are you going? Ina kake zuwa ko ina za ka je? Na uku, where are you from? Ma'ana, daga ina kake? Where are you from? Daga ina kake? Jumla ta huɗu, where is the boy? Ina yaron yake? Ina yaron yake? Sai kuma in sentences. Amma kafin mu je nan, mu yi wani nazari guda ɗaya. Kalmar where a mafi yawan zuwa a cikin tambayoyi tana zuwa ne da ma'anar ina. Kamar yadda muka gani, where do you live? Ina kake da zama? Where is the boy? Ina yaron yake? To mafi yawan ma'anoninta yadda ta zo a cikin tambaya shine ina. Bari mu ga yadda take juya a cikin jumla kuma ta ainihi. In sentences, a cikin jumloli. Jumla ta farko, show me where he kept the bag. Show me where he kept the bag. Nuna min inda ya ajiye jakar. Nuna min inda ya ajiye jakar. Jumla ta biyu, they sat down where we cleaned yesterday. They sat down where we cleaned yesterday. Sun zauna a inda muka tsaftace jiya. Sun zauna a inda muka tsaftace jiya. Kalma ta uku, where she lives is unknown. Where she lives is unknown. Inda take rayuwa ba a san shi ba. Inda take rayuwa ba a san shi ba. Jimla ta huɗu, I don't know where my books are. I don't know where my books are. Ban san inda littattafai na suke ba. Ban san inda littattafai na suke ba. In mun lura a cikin jimloli, kalmar where ta fi zuwa a ma'anar inda, saɓanin a tambaya yadda take zuwa matsayin ina. Kamar yadda aka ce, show me where he kept the bag, nuna min inda ya ajiye jakar. Da kuma misalin I don't know where my books are, ban san inda littattafai na suke ba. Da sauran misalai da muka kawo. Kalmar where a cikin jumla tana zuwa inda, yayin da kuma a tambaya tana zuwa a ina. Wannan kenan game da darasin wannan kalma where. Sai Allah ya kai mu a darasi na gaba inda za mu ji sababbin kalmomi da ma'anoninsu. Fatan za a ci gaba da bibiyar mu ana maimaita kallon bidiyo domin a ƙara fahimta da ƙwarewa. Mun gode da goyon bayan ku.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.